Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Gidan Sanata Halilu? To ai shi ke da an gama, za a yanko ta.
Ya kamata yarinyar nan ta kwana a gidan nan. Daga nan zuwa safiya.
Yanzu a ce wani wanda ya isa da kai ya saka wani abu wanda abun nan saɓon Allah ne, to za ka iya aikatawa ne ko ku?
Ai kuwa Daddy ya hana ku. Domin kuwa ya ce duk inda muke maza maza yana son ganin mu.
Eh, a yanzu nan suka shigo asibitin.
Kullum abin da nake gaya muku kenan. Amma kun kasa ganewa, ku yi taka tsantsan. Ya kamata a ce kun san ku ba daidai kuke da kowace irin 'ya'ya ba. Ku 'ya'yan sanata ne, sanata kuma mai daraja a wannan ƙasar. Ina da magauta da makiya da yawa waɗanda kullum so suke su ga bayana. Ki kira ta, ki sake kiranta da wayarki.
Tana ta ringin ba a ɗaga ba.
Ke Karima, kirawo ta a wayarki.
Daddy, tana ta ringin ba a ɗaga ba.
Da Allah saki kiranta.
Yanzu kuma waya an kashe ta. Yanzu Alhaji, haka za mu zauna a gida muna ta shawarwari, ba za a tashi a nemi mafita ba? Gara batun wurin mu tashi tsaye tun kafin makiya su san yadda za su kulla mana wani makircin da ya fi na da.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, Amina, Amina. Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 oh, Amina, oh, Amina, oh, Amina, rayuwar Amina, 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 rayuwar Amina, Amina, Rayuwar Amina, Amina.
To wai daɗi, miye kuke ta tada hankalinku akan batanta? Na ga mu ma fa 'ya'ya ne kamar yadda take 'ya a cikin gidan nan. Maybe ma shan iskar ta tafi kuke ta tada hankalinku.
Ai haƙuri shi ne magani.
Kada ki min hauka da rashin hankali a wajen nan.
Tun kafin mu zo duniya.
Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Batan Hajiya Karama ba ƙaramar barazana ba ce ga siyasa ta da farin cikin wannan gida.
Zaman duniya.
A gaskiya daɗi, ana nuna mana bambanci a cikin gidan nan. Sai ka ce ba 'ya'yan nan gidan ba? Duk wata magana da za a tashi komai ko me za a ce akan yarinyar nan za a yi magana? Duk mun bi mun tashi hankalinmu, maybe ma yawan shakatawar ta tafi ba a sani ba muke ta tada rayuwarmu a cikin gidan nan.
Ke? Ashe baki da kunya? Yanzu ke wuyan kyari yayi ƙwarin da zaki tashi ki tsaya a gabana kina gaya min baƙaƙen maganganu irin haka? Na rantse da Allah ranki zai mummunan ɓaci.
Daddy, to be sincere, abin da ta faɗa ‘yar uwata is true. Saboda yarinyar nan ita ce karama a cikinmu, amma gabaki ɗaya kai da momi gabaki ɗaya zuciyoyinku a kanta suke. Mu ma 'ya'ya ne a cikin gidan nan, kuma ma 'ya'yan ma waɗanda suka girmi wacce ake magana. Daddy, kafin fa ka fara son kowa a cikin gidan nan fa ita ce farko, followed by me. Haba, mu me muka yi ne? Mu da wani abu a gaya mana, a fito a gaya mana waye babanmu.
Ke? Kina da hankali ko mara kunya fitsararriya? A gaban mu ke faɗa wannan maganganun? Ku mai da hankalinku fa.
Don rayuwa sai a hankali.
Ni dai gaskiya maganar Allah, ai maganar gaskiya ne wannan zancen. Fi sabilillahi, komai Amina, komai Amina, komai Amina, daɗi yana barazanan wai kan mu kira shi baban mu, fi sabilillahi. To wallahi Allah ya sa maka a ganta, Allah ido na idon wanda ya wannan dan zai siyo wannan.
Kar kai zargin dan uwanka sai ka tabbata. Mu bi a hankali.
Hajiya, kada ki damu da dukkanin abin da yaran nan za su faɗa min. Ba don komai ba, sai don laifina ne ba laifinsu ba ne. A lokacin da Allah ya azurta ni da samunsu, ban iya tarairayar su ta yadda ya dace ba, kamar yadda ragowar al'umma musamman talakawa suke renon 'ya'yansu. Bayan Allah ya bani su, na ɗauki soyayya na ɗora musu. Hajiya, ina so a nemo min Bala direba, ina so in gan shi a gabana.
Alhaji, ni bana tunanin Bala direba zai ha'ince mu. Saboda shi ma amintacce ne a cikin gidan nan a wajen mu. Don haka ina tunanin duk halin da mamana take ciki, na san suna tare.
Ɗan adam mutum mugun ice ne. Ɗan adam sai Allah. A kowane irin lokaci zai iya canza miki daga yadda kika san shi. Don haka ba musu za mu tsaya muna yi da ke ba. Ki bi umarnin da nake nema da ki aikata, shine a nemo min Bala direba.
Rayuwar Amina, Amina.
Sannu da zuwa.
Ina wuni?
Ba zan ansa maka ba, na ƙin ansa maka. Ba zan yi kuma kamar ina ansa gaisuwarka ba, don ba ita ta kawo ni ba. Ina takwarata mai sunana, an ganta ko ba a ganta ba?
Eh to ba a ganta ba. Kuma da ɗan jinkirta muka yi, muka ɗan bada lokaci.
Ɗan lokaci? Kai yanzu wani lokaci kake jira? Yar taka ta cikinka, eh? Ta ɓata tun safe ba a ganta ba har yanzu magariba tana neman ta kawo kai. Ka ce kana jiran lokaci, ba za ka sa a nemo ta ba. To tsaya ka ji in gaya maka. Wallahi idan baka sa aka nemo jikata ba, hankalinka in yi dubu sai ya tashi, ranka in yi dubu sai ya ɓaci. Sanin kanka ne cewa jikata ce wadda na fifita fiye da kowa. Ina son ta fiye da komai a duniyan nan, kuma ƴarka ce ta cikin ka kai. Idan kuwa ba haka ba, sai na tsine maka albarka duka tambaɗe ka lalace.
Hajiya, tsinuwa?
Tsinuwa sai an tsine maka albarka akan wannan tsinanniyar siyasar taka da kake yi, ka fifita siyasa akan abin da ka haifa cikin cikinka. To tsaya ka ji in gaya maka da babban murya Halilu. Ni ba mahaukaciya ba ce kuma ba shashasha ba ce. Ahir na hishe ka maza ka mai da himma a je a dawo da yarinyar nan cikin gidan nan. Ai ka ji abin da na gaya maka ko? Idan ko ba haka ba, ni ba zan yadda a maimaita abin da aka yi a baya ba. Ko misƙali zarratin ba zan ɗauki wannan ba. In ka ji, kai ka sani. Idan kuma baka ji ba, kai ka sani.
Zaman duniya sai da haƙuri, duk halin da ka samu sai da haƙuri.
Kin ji fa abin da Hajiya ta faɗa.
Gaskiya ne mana abin da ta faɗa. Ya kamata ka tashi ka nemo min ƴata dai inda take.
Haba. Haba, Hajiya Binta. Kada ki sa in zama zautacce mana. Nan ba daɗi, nan ma ba daɗi. Ban gane duk irin ƙoƙarin da nake, ya kamata ki fahimci cewar wannan ɗiyar tawa fa tana da matuƙar muhimmanci a cikin zuciyata. Haka za kuma siyasa ta tana da matuƙar muhimmanci. Tsoro nake kada wannan abin ya fito, idan ya fito abokan adawata za su mai da abin siyasa.
Ni kawai ka tashi ka nemo min ƴata dai inda take. Me amfanin dukiyarka da kuma siyasa da kake takama da ita? Wato saboda kai an adawa ka su maka abin da shine zaka bar min ƴata ta salwanta? Ai haka san bai dace ba wallahi. Yadda za a yi kawai fito min da ƴata inda take.
Kai, kai. Binta, ya kamata ki fahimci abin da nake gaya miki. So nawa zan gaya miki ne? Rayuwar iyata tana da matuƙar muhimmanci. Haka za siyasa ta tafi komai muhimmanci. Ina zan sa kaina? In na san inda take in kawo ta mana. Ina tabbatar miki idan mutunci na ya tafi na faɗi akan wannan siyasar, ke ma ba za ki iya shiga cikin jama'a ba wallahi.
To ka faɗi mana, ka faɗi mana inda akan ƴata ne ka faɗi akan siyasar nan. Ka ji ko? Ni Halilu ina zargin kamar kana da hannu a cikin batan ƴata. Bari in gaya maka, ka fi dare 10 kana fita, ba ka gaya min inda kake zuwa, ina ka sa kai min ƴata ne wai.
Kar ki gaya min maganar banza, Hajiya. Kar ki gaya min maganar banza, ina gaya miki. Ina ganin mutuncin siyasa ta. Ya kuke so in yi ne?
To ka gani mana ni ka.
Duniya mu bi shi a hankali. Oh.
Wai me yake faruwa da ni ne? Me yake nema ya faru da ni ne?
Rayuwar Amina, Amina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, kar ka ba su damar cutar da ni.
Laifin menene rayuwa ta mini kunci.
Cutar da ni.
Ke! Ke har kin samu damar da zaki zo nan ki mana kuka? Ga abinci nan ki ci idan kin ga dama, in baki ga dama ba kar ki ci. Baki da lokacin barin gidan nan wallahi.
Na Allah ku taimake ni. Wallahi ku ne kuke so zan saba ba na yi ba ku.
Ke, alƙallan nan ba ta kuɗi ba ce. Nan da wani lokaci zaki ji ko me yake faruwa. Baki da lokacin barin gidan nan ma kwata-kwata barin gidan miki. Ko ki ci ko kar ki ci, ke kika jiyo.
Yanzu ya kenan, yanzu shi kenan, oh, daga nan kenan, oh, mutuwa zanayi, oh.
To yaya? Ya kuka ga labarin? Ya ƙayatar da ku? Ina fatan dai kun ba wa idanunku abinci. To abin da nake so da ku shi ne ku ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan za ku ga alamar sharing, ku yi mana sharing. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe tare da danna alamar ƙararrawa ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin ya zo gare ku. Kada dai ku manta, ranar Litinin ne ƙarfe 8 na daren kowace ranar Litinin a tashar tamu ta Hausa Top TV. A nan ne kaɗai shirin Rayuwar Amina yake zuwar muku.
Gwada ka ji mutum.
Ai ba magana kashi. Za mu iya canza waje. Akwai gidaje a nan ba kowa, za mu iya zuwa irin nan.
Canza. Ba dole ba ne.
Za mu yi.
Za mu iya yi?
In dai ka san da matsala sai mu matsa can.
Kaga, da Allah mu dan fara space.
Za ka amince da duk bukatunka. Action!
Tabbas mun gano matsala. Za a koma kan aikin farko da muka umarce ka.
Kai, Duk sai kun cire wannan abu.
Na'am yaya. Wanne yaya?
Ka cire naka rigar, shi ma ya cire ta.
To yaya.
Idan kana da singlet ka batta a jikin ka, idan kana da singlet ya batta. Idan kuna gida ba ku da wannan shigar.
Eh, haka ne.
Kawai just for argency rayuwar ku ba wani irin wannan.
Haka ne yaya.
Ko kuma dama ko takalmi ma ba a ƙafa haka. Kuna zaune ne a gida.
Haka ne.
Fulani. Fulani masu gonan nono.
Wani ya
Wannan nake da buƙata. A baki ba na son Ina son kwari.
Baka buƙata wannan. Wannan ai ba nan za ta aiki ba.
Asase. Allah ya
In ka fito mana da magana haka, kawai ka zan zaka to shi ke kawai kalle su wannan kirarin da komai lokaci
Ko za mu ko za ko mu ɗan kafin mu kwatanta mu.
Babu karta ne.
In muka sa gembul tak ne zan yi baki ɗaya. Tak ne zan yi. Sai muka sa gembul tak ne zan yi.
Abdullahi
Kai ma ka sani. Sai da gembul mai amfanin yanka shi.
Action, action.
To sai ka dinga zama a can ba. Ka daina zama.
Kana ji ba?
Ina jin ka.
Ka gane in kai rayuwar Amina.
Ka ga zo ka Eh, rayuwar Amina on set. Allah ya ba mu sa'a.
Amina, idan kika zo nan, sai lokacin da muka zo nan. Sai na zo nan zan ce Action na biyu shine Amina kina nan.
Action.
Na uku, kawai kin zo nan ce mata, Hajiya, Hajiya. Za ta tsaya. In za ta haka, za ta step gaban ke kuma za ki tsaya daga gaban ta. Abubuwan da ita ce za ki ba da masa gashi. Na ƙara ganin ta a nan wurin zan yanke ka wallahi.
A gane? Da Allah ku zama ready kawai.
Tana zuwa nan gurin, kira ta daga nan. Za ki tsaya Amina a nan. Amma ba za ki tsaya, za ki za ki kalle ta. Kin ga yadda na tsaya haka?
Of you zan ɗaɗɗaki haifo in tabbatar miki cewa ni ɗin nan ni ne majanin ɗin wannan zamani.
A duk lokacin da na sallama da ke, sai in ji kamar ba za mu sake haɗuwa ba.
Aikin banza.
Ba a banza ba, in na je zan kula mace yanzu gaba na yana faɗuwa. A sha jihuna ne ba ko sisi.
In soyayya za ta baka ruwan maɗaci, ba za ka daina ta ba.
A soyayya fa ni ne majanin na wannan zamanin fa.
Hauma hauma da shirme da sanya ga ya burge 'yan mata shi ya jefa shi cikin tashin hankali da taskaro. Kowa ɗebo da zafi bakinsa kuma lafiya uwar jiki. Abu ne mai sauƙi ka haɗi kota kuma ka bayar da gatari.
Ba Allah lafiya?
Lafiya ba lafiya ba.
To daga gani na kawai sai ka cira kai sadakar daga rayuwanka a kaina.
Ai ina ganin ki ƙauna ki ta tsalle ta gina wani mugun fili a cikin zuciyata.
Ta yaya zai saka hannun riga sannan kuma ya ce yana son ya fidda maɓallinta? Lafazin so.
Lafazuzzuka ne irin na so waɗanda suke da ƙwarin fasa zuciya, domin na tabbatar na faɗe su za su burge ki.
Amma kai daga ƙauye ka zo ko? Da Allah ka yi haƙuri malam, ka daina turo min irin wayannan abun, ka gane ko?
A tare a buge ba dama kuma bari in wuce ga haushi.
Babu dan manzon Allah ki taimaka mu.
Ke ki kuma ki yayi ba.
Kamata ya a ce kina gidan ku kin zauna.
Ni kake kira karuwa?
To wace ce ke?
Lafazin so sun yi dogon tafiya da dogon zango tare da abokinsa, amininsa na jikinsa, sai dai wajen hanzarin mata ba sa ga maciji. Lafazin so.
Kin san fa akan ki ni fa zan iya yaki.
Lafazin so.
Ni fa da ƙauna ta bare kwanda a ce an mun baki.
Lafazin so.
Ke ni fa da in kasa fa burge budurwata fa kwanda sai na taho a samu yan kwana kwana su feshe ni da ruwa ba abin da ya same ni. Na mai tabbatar miki zan iya zulluma rijiya.
Tage Production za su ci gaba da kawo muku wannan ƙayataccen shiri mai suna Lafazin So. Mashirin wannan shirin Suleiman Michael, ba da umarni Kamsu Sumati. Lafazin So.
Wannan baiwar Allah dole ma sai ta ƙaunace ni.
Wannan shirin zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare a tagwayen tashoshinmu Ayatul Lahi Tage da kuma Tage Entertainment. Lafazin So. Sai ku subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Sha kallo lafiya.
Ina munafukan gidan nan? Ina suke munafiki mijin munafuka, mata munafuka, wanda Allah ya faɗe su.
Na auri mata marasa mutunci sun fi dubu.
A shekaryar banza kake yi.
Munafukan banza, munafukan wofi.
Wallahi zan magane ki.
Irin munafuncin ku Allah ya faɗa.
Ƙarya kike yi, me kika isa ki masa aikin banza masifaffiya?
Ina ruwa ki?
A haka za a ƙare.
Wallahi a cikin nake ta kowane hali ya rage.
Ta hana shi sukuni, ta zame masa ƙarfin gaba yayin da ta ci alwashin bai isa ya ƙara aure ba, duk a cikin shirin Miji da Mata.
Gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce.
Ni ina goyon bayan wannan shawarar da ya bayar.
Ta ce ka ƙara aure? Ya aka yi kika bari aka yi miki kishiya?
Shi kike so Talatu sai kin hana?
Ba gurin ki nazo ba, gurin uwar ki nazo.
Mahaukaciya irin ki. Ba zuwa na ki min wa'azi ba.
Dole abin nan ya dame ni.
Ya sharri.
Me amfanin wannan girman naki?
Ni kika ci amana ta.
Miji da Mata. Shin wanda hali maza suke shiga yayin da suka so ƙara aure? Shin wanda alwashi mace ke ci yayin da ka furta mata ra'ayinka? Duk a cikin shiri mai dogon zango na Miji da Mata.
A matsayina na mijin yake.
Duk ka bata haicinka.
Ki da ba aure ne da ke ba.
Kuma wallahi sai na haifi maka abanka cikin gidan nan.
Wallahi tallahi ba ni ne miki cikin nan ba.
Ki iya bakinki.
Ya ishe na.
Shari ne ma?
Amma Karima kin cuce ni.
Ya za a yi ki bari a yi miki kishiya?
Aure ai abin so ne.
Wai me yake faruwa ne?
Ta daina kafa hujja a kanmu.
A labari ma da na ji mai ya ce fa.
Nema kike kawai ki tada ma mijinki hankali.
Nan ta yi tsalle ta dire ana haihuwar ta lashe uwarta.
Wannan ai maganar banza ce, maganar shirme.
Ina yarinya ta da ni ƴar kankanuwa.
To ai wannan ba hujja ba ce.
Ba wa'azi na zo ki min ba.
Miji da Mata. Kamfanin Brothers Fine Multimedia ke gabatar muku da wannan ƙayataccen fim mai dogon zango na Miji da Mata.
Ai mu aikinmu ne na jarida ya gadar mana.
Aikin jaridarka yana gab da jawo maka ajalinka.
Dole mu faɗa.
Dole fa sai kun kau da kai.
Kai ba komai ba ne.
Inda wani abun da kake ganin zaka yi, kai.
Idan baka sanni ba, ka sanni daga yau.
Mu rabu da mutanen nan.
Me ya kamata a yi kenan?
Wannan yarinya za ta yi mana amfani.
Ni ba gareji bace balantana kowa ya buɗe shige ni.
To Alhaji akan mace.
What?
Ban fahimce ka ba fa.
Miji da Mata shiri mai dogon zango wanda zai fara zuwan muku ranar Alhamis 8 ga watan Oktoba mai kamawa.
A tashoshinmu kamar haka: Brothers TV Entertainment, Murna TV, Hausa Trust, Kundin Nishadi da kuma Hausa Series. Ku kasance da shirin Miji da Mata domin ganin yadda za ta kaya. Miji da Mata.
Mota mai kafa biyu zan siyo. Iya? Zan gina gida sabo dan karere wanda zan zungura wannan sabuwar mota mai kafa biyu a ciki.
Wannan abun yana matuƙar tamun da hankali.
Ko da wani mai mata.
Ka ce min aure zaka kara.
Shiryawa Alibet, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Mace sai dai ta ci ta kwanta ta yi bacci.
Yawa ya jawo.
Na samu ƙarin haihuwa.
Sai ne auren kuma in zo daga ki.
Labari tsarawa tare da ba da umarni kacokan Malam Aminu Asraf.
Irin waɗannan matan masu hana maza da yi aure na ɗaure ya ku dubu.
Miji da Mata, shiri mai dogon zango